Jam'iyyar APC ta buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya mutunta umarnin kotu kan wa'adin tsofaffin kuɗi. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sake tsunduma cikin ruɗani da kuma rabuwar kawuna, inda shugabancin jam'iyyar ya bi sahun gwamnonin da ke fito na fito da manufar daina karɓar tsofaffin takardun kuɗi wanda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar. Bayan wani taro da kwamitin gudanarwar APC na ƙasa ya gudanar a yammacin jiya Lahadi, jam'iyyar mai mulki ta yi kira ga shugaban ƙasar da ya mutunta umarnin kotun ƙoli a wannan batu. Taron, wanda mahalarta suka shafe kimanin tsawon awa 5 suna tattaunawa a hedkwatar APC ta ƙasa, ya kammala ba tare da wani dogon bayani kan yadda al'amura suka kaya ba, sai dai fuskokin gwamnonin APC da suka halarci taron babu annuri. Haka zalika, sanarwar bayan taron da shugaban APC na ƙasa ya karanta bayan fitowarsu takaitacciya ce. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da yake kwanaki kalilan a gudanar da babban zaɓe, sannan al'umma na kokawa da batun yanayin matsin rayuwa da batun sauya kuɗin ya jefa su. Jam'iyyar APC da ta goyi bayan matsayin gwamnoninta akan shugaban ƙasa game da dambarwar canjin kuɗin. Shugaban jam'iyyar, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce sun lura da cewar sabon tsarin canjin takardun kuɗin da gwamnatin ƙasar ta kawo ya jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Sannan kuma suna kira ga gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN da ministan shari'a na tarayya su girmama umarnin da kotun ƙoli ta bayar tun farkon zamanta na a dakata har sai an yanke hukunci. Sannan kuma shugaban APC na ƙasa ya ce shugabancin jam'iyya da gwamnoni sun cimma matsaya akan shugaba Buhari ya saka baki game da halin da ake ciki. Cikin mahalarta taron na jam'iyyar APC a jiya Lahadi, an ga fuskan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar wato Bola Ahmed Tinubu a ofishin jam'iyyar. Kimanin gwamnoni 10 ne da mataimaka gwamna biyu suka halarci taron da shugaban jam'iyyar ta APC mai mulki a ƙasar ya kira, sai dai duk sun ƙi cewa komai kan abin da suka cimma. Matakin na jam'iyyar APC ta shugaba Buhari na zuwa ne a daidai lokacin da baraka tsakanin gwamnatinsa da wasu gwamnonin ƙasar ke daɗa ƙamari. A baya-bayan nan dai rahotanni sun sake ambato gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya baiwa hukumomi da ma'aikatu a jihar sa umarnin su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi na ₦500 da 1,000 da kuma ₦200. Yayin da bayanai ke cewa gwamnoni sun sake ɗunguma zuwa wani taron da ake sa ran zai shafe tsawon dare duk da kan wannan dambarwa. Da wuya dai a iya cewa ga inda wannan lamari zai kai jam'iyyar mai mulki da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ƙasa da kwanaki 5 a shiga rumfunan babban zaɓen ƙasar, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da yin zaɓuka da za a fara a ƙarshen mako, inda ya ce an ɗauki dukkan matakin ne domin tabbatar da nasara. A cikin wani saƙon bidiyo da ya aike wa 'yan Najeriya daga ƙasar Habasha, inda yake halartar taron ƙolin tarayyar Afirka, shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri kan wahalhalun da suke ciki game da batun canjin kuɗin. Ya ce Allah ya sake dawo da mu wani lokaci na babban zaɓe a faɗin ƙasa, don haka ina kiran dukkan ku ku yi amfani da 'yancin ku na zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina kira ga takamaimai sarakuna da malaman addini da iyaye su gargaɗi mabiya da 'ya'yansu kada su bari mutane 'yan ƙalilan su yi amfani da su wajen haddasa tashin hankula. Ina so na baku tabbacin cewa gwamnati ta ɗauki isassun matakan tsaro da su baiwa kowa damar fita ya kaɗa ƙuri'arsa. Shugaban Najeriya ya kuma tabbatar wa 'yan ƙasar cewa yana da cikakkiyar masaniya game da halin matsin da suke ciki a halin yanzu saboda wasu manufofin gwamnati wanda ke da nufin inganta ɗaukacin rayuwar al'ummar ƙasar baki ɗaya, in ji shi. Ina roƙonku da ku ƙara haƙuri yayin da muke ɗaukar matakan da suka dace don kawo sauƙi ga wannan wahalhalun. Insha Allahu akwai sauƙi a ƙarshe, in ji shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. 'Yan Najeriya dai a yanzu sun shiga yanayi na rashin zaɓi da aka yi da matsin da ake ciki a ƙasar. Galibi dai mutanen Najeriya na ƙoƙarin ganin sun ƙirƙiri hanyar samun mafita ko waraka. Ko da yake akwai da dama wanda ko sayan abinci ke gagarar su saboda wannan manufa ta sauya kuɗi. Duk da cewa a gefe guda gwamnati na cewa ta yi hakan ne domin inganta rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki. Mutane da dama na ɗaga ayar tambaya kan lokacin da za a farfaɗo daga wannan ƙangi. Masana tattalin arziki na ganin akwai rashin dabara a wannan tsari, yayin da ƙalilan ke cewa wannan wani salo ne kawai na hana sayan ƙuri'a a zaɓen da ke tafe.